To madalla, a ƙarashen tattaunawar shirin Ga Fili Ga Doki na musamman da Yariman Jama'a, wato Dr. Hakim Baba Ahmad, a wannan karan ya yi tsokaci ne tare da jan hankali game da matsalar tsaro da ke addaban shiyar arewacin Najeriya da ma rashin magana da murya ɗaya ko kuma alƙibla ɗaya ko kuma aiki ɗaya wajen murƙushe 'yan bindigan da ake zargin gwamnonin arewacin Najeriya kowanne ya sa kan shi gefe guda. A Dr. Hakim Baba Ahmad ɗin har ila yau ya yi tsokaci game da kalaman gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari na kira ga al'ummarsa da su ɗauki makamai domin kare kansu.
Ko sun haɗa kansu ma me za su yi? Wannan ya ce mu za mu kira su mai magana da su. Wannan ya ce a'a, mu kashewa kawai za mu yi. Wannan ya ce a'a, mun gwada magana da su bai yi ba. Wannan ya ce mu dai mun rasa yadda za mu yi. Wannan ya ce a yi addu'a. Wannan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu cikinsu wanda zai nemi shugaban ƙasa Buhari ya je ya ce ba zai gan shi ba. Zai je ya ce ranka ya daɗe, a jiha na ana kashe mutane kaman kaza, an yi kaza, an yi kaza. Shugaban ƙasa zai ji su. A ɗauki hoto a buga a sa sun je sun yi wannan abin da suke na hannu ɗin nan, a fito a ce shugaban ƙasa ya ce a je a samu mutanen nan kar a nuna musu imani. Sai su koma. In wani wurin ma in sun je suna wulaƙanta mutanenmu suna kashewa, sai su to yanzu ina Buharin naku, ina Nasiru El-Rufai inda ya ce a kashe mu, ina wani, ina wani naku, sannan su kashe mutanen. Matsalar ina tsammani ba wai kawai rarrabuwan kan gwamnoni ba ne. Wannan su ce mu mun yarda da 'yan sa kai, wannan su ce mu za mu soke 'yan sa kai, wannan su ce a'a mu dai nan suna amfani, wannan su ce za mu yi fito da mafarauta, wannan su ce za mu yi. Abin ne ya ƙwace ma gwamnatin gaba ɗaya. Maganin shi sai an zauna da shugaban ƙasan da masu haƙƙin tsaro da gwamnonin da sauran jama'a, manya-manyan jama'a waɗanda suke da bakin magana, amma kowa na tsoron magana. Saboda lalacewar Najeriya, wallahi tallahi ba rashin iya mulkin shugaban ƙasa Buhari ba ne, akwai shi. Kuma idan shugaban ku makaho ne, to kun dinga faɗawa rami kenan. Ka gane? Rashin lalacewar Najeriya, sanadiyyar lalacewar Najeriya, manya da suka kama bakinsu suka yi shuru. Allah ya ce mu roƙe shi, muka roƙe shi kuma mu tashi mu taimaki kanmu. To mun rasa manya, musamman arewa. Muna da jihohi 19, gwamnoni 19, kowa a ƙiblar shi daban. Kowane jiha akwai dattijo ko dattijoji waɗanda su kullum sai ka ji an ce a wurin fira a ce, oh ranka da sai kuma ka ji an ce kaza, a ce Allah da ya kiyaye. Shin jama'ar Allah ba fa haka muke da ba fa. Da shugabanmu ɗaya ne Sardauna, sai ma wanda ya yarda da su masu ba shawara kuma suna da ƙarfin da za su iya ce mishi ranka ya daɗe abin nan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka ce mashi, Allah ya ce mai ya bashi umarni ce koma ka je ka nemi shawaran sahabbanka. Shin shawaran wa ake nema ne a Najeriya nan? Da wa ake yi ne? Idan akwai tsarin tsaro da wa ake yi ne? Da shi mai yin faɗan ake yi ne? Shi ne mai zuwa ya kawo ƙara ya ce nan na yi nasara nan bai nasara ba? Ko ko akwai wata ne wanda za ta ji wani tsari ne da za a koma a yi? Ko ko gaba ɗaya yanzu dabara ta ƙare ne an sa ido saboda abin ya fi ƙarfin ƙasan? Tun da dai abin nan ta'azzara yake ƙara yi ba raguwa yake yi ba. Dole mu tambaya, shin jama'ar Allah me ke damuwa me ke samuwa ne a ƙasan nan? Saboda haka an ka ce ma gwamnoni sai ce to me kuke son mu yi? Ko 'yan sa kan muka sa nan an ce sun yi laifi, nan an ce sun yi ƙoƙari. Ɗan sa kai bai da iko ya ɗauki bindiga. Shi ko bandit har ma sai ya baki kyauta ma ya ce to mu yi faɗan da kai.
To ga kalli ikirari ko furucin gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari a ranar Talata yayin zanta da manema labaru, ya sake nanata kira ga al'ummar jiharsa ta Katsina cewa su fa fito su mallaki makamai don kare kansu, gwamnati da jami'an tsaro sun yi kaɗan da iya kare jama'a. Har ya ce gwamnatinsa za ta taimaka wa al'ummar jihar duk mai buƙatar mallakar makami.
To Allah ya kawo ya ba su mu gani a ƙas. Ya karanta dokar ƙasa, ai shi kakakin majalisar wakilai ne, Ya san constitution. Don Allah ya je ya ɗauko, in yana da 'yan sa kai, yana da matasa, yana da jama'a, ya siyo bindiga 2,000 ya rarraba ma jama'a, ya ce in ɗan ta'adda ya zo ya harbe ka, kai ma harbe shi. Sannan ya kawo wanda za su koya musu yadda ake harbin nan, ya nuna samun musu hasashen da za su yi, sannan ya nuna mana hujjar shi. Wani maganan da manya suke yi ƙara ma ɓata abin yake. In dai ya faɗi wannan maganan da kanshi ya ce ni Aminu Bello Masari na ce jama'a ku kare kanku, bari ma in je in samu muku bindigogi. Ya fara gaya mana inda zai samu wa'annan bindigogi, don ko gwamna yanzu bai da iko ya siyo bindiga ya ba mutane. Duk ƙara taɓarɓarewan abin ne kake gani fa. Wallahi duk ƙara taɓarɓarewan abin ne. In ba haka ba ya za a ce gwamnan jiha kuma na Katsina yana irin wannan magana? Inda ma a ce abin yiwuwa ne, mu sai mu ce alhamdulillah, masha Allah, Allah ya ba da sa'a. Amma da abin yi da kai da abin da za ka ji an ce zai yiwu, kai ma ka sani. Ya muke magana kamar yara. Wayannan mutanen da ke kashe mutane, su shiga ƙauye, su shiga gari, su bi hanya, su datsa hanya, mutane ne kamar mu. Shekara 5, shekara 6, shekara 7 tare muke da su. Shin wai za a rasa yadda za a yi wani ya zaunar da gwamnati ne ya ce musu jama'a ku tsaya ku ji fa, ku raba mutanen nan. Akwai waɗanda sun riga sun yi nisa ba su jin kira. Filani ne a daji, filanin namu ne, na wani wuri ne, wani irin mutane ne. Waɗannan duk yadda ka yi da su sun riga sun tsunduma cikin waɗannan. Akwai waɗanda kila in an da za a same su ana iya rage mugu da makami. Ka gane ko? Ana iya yi, amma ba zai yiwu Katsina ta yi nata, Zamfara ta yi nata, Kaduna ta yi nata, Sokoto ta yi nata ba. Sai an fito da wani tsari da gwamnatin tarayya da jihohi da jama'a da 'yan uwansu Fulani, da 'yan uwansu, tunda akwai miliyoyin Fulani. Yanzu wani abu mummuna da ke faruwa yanzu shine da an gaba Fulani ne a wani wuri kawai sai ka ji ana a kashe a kashe. Jama'ar Allah, kamar da kanmu muna ƙara tura waɗanda ma ba su shiga cikin 'yan ta'addan nan ba, muna ƙara tura su cikinsu.
Wannan kana ganin baya rasa nasaba da batun da ake ganin cewa gwamnati ta samu izini daga kotu na ayyana waɗannan 'yan fashin daji a matsayin 'yan ta'adda?
Ai ko da aka ce ka ci an ce 'yan ta'addan, sai ka samu mutum yana ta'addan. Ba a je kotu fa an ce kotu, eh, don Allah dan Annabi muna son ku ce duk bafillatanin Najeriya ɗan ta'adda ba ne. Babu, ba inda aka ce ai wannan. Komin ƙarfin doka sai ta same ka da laifi. Ba inda aka ce an roƙa kuma kotu ta yarda cewa aka yi masu yin wa'annan abubuwa. Kuma ko shi inda aka nuna raunin wannan dokar shine da aka yi ma Boko Haram, aka yi ma IPOB, ai sai da aka ce ga ƙungiyoyinsu, ga sunayen shugabanninsu, ga mazaunansu, ga tsarinsu. Amma na wannan da aka yi kawai sai aka ce duk bafilatanin da ke daji yana kashe mutane kawai ɗan ta'adda ne. Mu kuma mutanenmu sai suka ɗauka wurare da yawa yanzu da kaga bafilatani sai ka ji ana ku buge, ku buge, ku buge, ku buge. To idan shi kanshi bafilatanin nan, shi ma fulanin da kanshi sun zo wurin shi sun ƙwace mishi dabbobi sun mishi kisa, shi kuma ya je wurin wa ya kai ƙara? Ka je wurin 'yan sanda ka je ka ce musu na kawo ƙara 'yan uwa na Fulani sun mun kaza kaza, sun mun kaza kaza. Ko kuwa idan mutum ba fulatani ne shikenan baya da yanci a Najeriya, ba yi da iko ya ce gwamnati ta kare shi. Wayannan abubuwa ɗin rashin basira ne, gwamnatin ne ta rasa inda za ta bullo ma wannan abin. Wannan shine matsalar mu. Kuma muddin ba a zauna an yi karatun ta natsu akan wannan matsalar ba, wallahi ci gaba fata nake baka da Allah ya nuna mana, amma wallahi ci gaba za ta yi.